Facebook za ka yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Da Allah wanda suka fara saurara na, ina so da Allah idan ƙara yana, ya akwai ƙara, da Allah ɗan gaya mun cewa eh akwai ƙara. Cewa eh akwai ƙara in akwai ƙara. Ai kai baka kana cikin page na ko?
Ok, a page ne ake zuwa.
Da Allah idan akwai ƙara, da Allah ɗan gaya mun cewa eh akwai ƙara.
Ka starting.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A ƴan uwa musulmai, abin da nake ina ba ku uzuri da farko, kasancewar na ce ƙarfe 9 insha Allahu ta'ala za mu sadu a wannan kafa da muka saba haɗuwa ta Facebook, saboda mu samu mu tattauna akan wasu ƙadiyya. Lokacin da na posting ɗin wannan abun, akwai wasu daga cikin ƴan uwa sun yi comment da cewa barin wannan maganar shi ya fi alkhairi tunda ya riga da ya wuce. Wasu kuma suke cewa Allah ya sa a yi adalci, bi ma'ana Allah ya sa cikin maganganun da za a yi a yi adalci a ciki. Wasu kuma suke magana akan cewa ai Dr. Idris ya fi kowa gaskiya. Wasu su ce ya kamata a yi bincike kafin a yi magana. Wasu kuma ga dai maganganu dai kala-kala da sauransu. Akwai wanda ma sun rubuto min ta cikin message suna nuna min cewa barin wannan maganar kawai a yi haƙuri da ita, ita tafi wato ainihin alkhairi. Wasu suna ganin barin wannan maganar ita tafi wato ainihin alkhairi. Saboda haka wanda kowa dai da irin maganganun da ya zamanto cewa yake yi da kuma shawarwarin da yake bayarwa da kuma inda mutane suka kalli suke tunanin inda zan yi maganganu da sauransu. Abin da nake so in faɗa a nan gurin shine, kamar sati ɗaya, ina kyautata zato dai kamar wancan juma'an ne ko kuma juma'an sama, saboda na ɗan kwana biyu ban hau social media ba saboda hidindimu na rayuwa dai da wasu abubuwa da sauransu ya sa ban hau ba. To amma a ɗan kwanakin nan da na hau, sai na je ana ta kace nace, ana ta ɗan tattaunawa akan wasu maganganu da Dr. Idris Abdulaziz ya gabatar da shi akan mimbari a ranar Juma'a, wanda ina kyautata zaton ranar Juma'an da ta gabata ne, ko kuma dai ya zamanto ranar Juma'a ta sama, wanda ya yi magana dangane da abin da ya shafi maganar maja, wanda kuma ya yi magana cikin cewa Malam Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda har ya cikin maganganun shi da ya yi yake cewa yake ƙaryata shi da yake cewa ƙarya yake, kuma yake cewa shi limami ne, imamin ahlul bid'a ne. Bi ma'ana kaman bayanan da Dr. Idris dai ya yi da sauransu akan wannan mimbari. To, ala kulli hal, maganar nake so in faɗa shine, in kuka duba za ku ga cewa maganar da na rubuta cewa ku ɗalibai, idan maluma suna rikici a tsakankaninsu ko kuma suna samun wata taƙaddama a tsakankaninsu, to mu ɗalibai namu wato ainihin ido ne. Idan har ba za ka iya zuwa a matsayinka na ɗalibi ka samu malami ka je ka mishi nasiha dangane da abin da yake aikatawa, ƙila kai a mahangarka kana ganin cewa abun nan ba daidai ba ne. Ya kamata ka je ka same shi a tunanin da kake da shi cewa wannan abun da yake ba daidai ba ne, to ya kamata ka je ka samu malamin nan ƙafa da ƙafa, ce akramakallah, wannan abun da ya zamanto cewa kake yi ɗin nan, ni ina ganin a fahimtata kamar ba daidai ba ne. Ya saɓa ma tsarin magabata, ya saɓa ma tsari na addini, ya saɓa ma tsari na shari'a. Idan wannan malamin yana da uzuri ko kuma yana da wani abubuwa da ya dogara da shi. In dai malami ne na kirki, ba malami ba ne ɗan rikici ko kuma wanda baya ɗaukan gyara ko nasiha da sauransu, ni ina ganin cewa in ka je ƙafa da ƙafa ka je ka same shi ka tattauna da shi, ya fi ka fito fili ya zamanto cewa ka ɗauki ɓangaranci a ciki. Yanzu misali akan maganganun da Dr. Idris ya yi akan Malam Abdulwahab, in ka duba za ka ga cewa Dr. Idris malaminmu ne. Ko da ba mu zauna mun yi karatu a gaban Dr. Idris mubasharatan ba, amma kasancewar shi malami ne wanda ya zamanto cewa ahalus sunna, yake kira zuwa ga sunna, mu kuma ɗalibai ne, ɗalibansu, wanda ko da ba mu yi karatu a gabansu mubasharatan ba, amma dai kasancewarsu suna karantar da sunna, suna kiran al'umma suna da zuwa ga sunna, mu kuma ɗalibai ne na sunna, to dole ya zamanto cewa we answerable to wa'annan malaman. Dole ya zamanto cewa muna amsa cewa wa'annan malaman malamanmu ne, kuma dole ya zamanto cewa mu daraja su ba don komai ba, kasancewarsu maluma ne na ahlus sunna, maluma ne na ahlus sunna. Yanzu zaka ware Dr. Idris ne ka ce Dr. Idris shi ba malaminka ba ne, Dr. Idris ba mutumin kirki ba ne, ka ce misali Malam Abdul Wahab shine mutumin kirki, wannan shine malaminka? Ko kuma a'a, zaka ɗauki wato Malam Abdul Wahab ne a matsayin cewa shine mutumin kirki, shine wanda ya zamanto cewa jagora na al'umma, shine malami na ƙwarai, amma Dr. Idris ba mutumin kirki ba ne, ba malami na ƙwarai ba. Shin za ka yi wannan abu? Ni ina ganin idan uba da uwa suna faɗa, to kai ɗana ka ido. In kuma za ka iya, kana ganin akwai wani abu da kake so ka taɓuza, to dole sai ka yi shi cikin hikima, cikin daraja dukka wannan ɓangarorin. Bi ma'ana sai ya zamanto cewa ka yi zurfafa, wato ka zurfafa tunani, kuma sai ka yi abubuwa da ya zamanto cewa ya dace cikin abubuwan da ya zamanto cewa za ka gabatar. Wallahi wallahi, in dai mu ɗalibai ne na ƙwarai, to duk wani malami da yake iddi'a'in sunna, yake kuma ƙoƙarin karantar da al'umma sunna, to mu ɗaliban ilimi ba abokin rikicinmu ba ne. Wayannan rikice-rikicen da yake faruwa a tsakankanin wayannan malaman, na wasu ne fa ya bayyana fa, na wasu ne ya bayyana. Akwai wasu wanda zaka samu su kuma suna yi a ƙarƙashin ƙasa shekara da shekaru, babu wanda ya sani. Na sha ba mu misali, manya-manyan maluma da kake kallo da suka gabaci wa'annan maluman namu na yanzu, wallahi tallahi ba dole ba ne, ba kowace matsala ba ne ya zamanto cewa suke da daidaito a kanta. Ba kowace matsala bace. Akwai abubuwa wanda ya zamanto cewa akan samu matsakan samu saɓani. Yanzu misali a mazhabobi da muke da shi yanzu, ba nan kusan a ce Afirka malikiya ake yi ba, amma a malikiyan su kan kansu akwai fatoyin da zaka ga cewa akwai saɓani ma a tsakankanin malaman ma malikiyan. Ka gani? Akwai saɓani a tsakankanin su. Sannan wa'annan maluma wanda suka zamanto so irin mu'asirun, su ma zaka zo ka samu cewa suna da saɓani su ma a tsakankanin su. Zaka samu cewa ga abubuwa na wanda kake gani, amma babu inda zaka je ka samu cewa don wannan malamin ya, musamman malamai wanda suka zamanto cewa na hadisi da malaman da suka zamanto cewa malaman shari'a, zaka samu suna da takun saƙa sosai sosai, amma ba za ka taɓa samun wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ya zamanto cewa ya shiga cikinsu yana cin mutuncinsu. Misali wancan ɗalibi daga wancan ɓangaren yana cin mutuncin wannan malamin ba, sannan kuma ba za ka ga wancan yana cin mutuncin wato wannan malamin ba. Bal ma wasu daga cikin ɗaliban suna jin daɗi su dinga samun irin wannan, su dinga ganin irin wannan takaddama a tsakankanin malama, domin a wannan wurin ne ake fitar da ilimi. Domin a wannan gurin ne ake fitar da ilimi.
Al'umma suke ƙara fa'idantuwa, ɗaliban ma suke jin daɗi saboda menene? Wannan malamin ya faɗa kaza a fahimtar shi da hujjojin shi da ayoyin shi da hadisan shi. Wannan kuma malamin ya fito yana ganin cewa wannan abubuwan da ya zamanto cewa wannan malamin ya faɗa ba daidai ba ne, shi ma ya kawo hujjojin shi da sauransu. Duk da cewa abubuwan da su wayancan malaman suke ya saba da ɗan wani ɓangare kaɗan daga cikin wasu abubuwan da wayannan malaman mu na yau suke yi. Amma ni abin da nake faɗa shine, idan muka koma za mu koma wannan malamin ya yi ba daidai ba, mu a matsayin mu na ɗalibai ai ya taɓa malamin mu, saboda haka ya kamata mu mushi rubdugu, mu mushi kaca-kaca, mu fito mu gaggaya mushi magana, mu mai rashin kunya. To kaga wannan karatun mu ba zai albarka ba. Dr. Idris yana daga cikin manyan malaman da nake ganin girmansu, nake ganin darajarsu. Wallahi tun ban san Dr. Idris ba ya kai shekara 20, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina da labarin shi. Har kuma Allah subhanahu wataala ya zo ya haɗa mu da shi. Amma duk da haka fa, a matsayi na kamar na faɗa nake cewa ni ban yi karatu a gaban Dr. Idris ba, amma ni na zamanto cewa kasancewar malami ne na Ahlus sunna kuma yana karantar da al'umma, kuma mu ɗalibai ne na Ahlus sunna, daga nesa muna fa'idantuwa da karantarwa da ya zamanto cewa yake. Amma duk da haka yanzu misali in faɗa muku cewa a wancan a hutubar da Dr. Idris ya yi, akwai inda ya yi maganar Dr. Abdullah. Ya yi maganar Dr. Abdullah akan cewa Dr. Abdullah ya ce yana ba wato Ahlus sunna suna kara. Suna su wato Dr. Abdullah ya ce suna yin kara ne, wanda har Dr. Idris ya fito ya ce yanzu kara kuke ma bid'a. Yayi wannan, yayi magana akan Dr. Abdullah akan kara, kuma har yayi magana yake cewa dan ba malam, wato an taba malam Jafar saboda malam Jafar malamin ka ne, ni ko ba malamin ka ba ne. Yanzu misali ni yanzu daga cikin malaman da nake kaddarawa, malaman da nake ganin girman su, nake ganin darajar su, wanda nan ce maka na zauna yanzu Dr. Abdullah, na zauna a gaban Dr. Abdullah na yi karatu, kuma yana daga cikin manyan malaman da nake ganin girman su, nake ganin darajar su, wanda idan karatuttukan su tun kafin in san shi karatun shi yake min tasiri, har na zo na zauna a gaban shi har na yi karatu nakan fa'idantu. Amma Dr. Idris ya zo ya yi magana akan Dr. Abdullah, yanzu sai in ce tunda Dr. Idris ya zo ya magana akan Dr. Abdullah, ni kuma ina ganin girman Dr. Abdullah, ina ganin darajar shi, zan fito in caccaki Dr. Idris? Wannan abu ne wanda ya zamanto cewa menene na malamai. Dr. Abdullah yana raye. Idan Dr. Abdullah yana ganin cewa maganganun da Dr. Idris ya yi a matsayin shi na babban malami dakta wanda yanzu ya kama matakin wato zamantowa professor, in yana ganin cewa yana da magana akan maganar da Dr. Idris ya yi, shi da kanshi zai fito ya yi magana, kuma babu wanda zai ga cewa wannan magana da Dr. Abdullah ya yi ya zamanto cewa a matsayin rashin kunya ko wani abu da sauransu. Amma bai yi ba har ila yau, ni ban ji inda aka ce Dr. Abdullah ya fito ya yi magana akan Dr. Idris, ya soke shi, ya yi kaza, ya yi kaza ba, babu. Kuma babu wasu ɗalibai daga cikin manya-manyan ɗaliban Dr. Abdullah wanda a iyakacin sani na da irin tattaunawa da muke yi da ɗalibai na ilimi da ɗalibai da wasu ɗalibai da na sani a Kano, Dr. Abdullah yana daga cikin maluma a cikin Kano wanda yake da ɗalibai masu hazaƙa, masu ilimi, wanda in ka je ka gansu a cikin majalisin su ma wasu malamai ne masu zaman kansu. Amma wallahi ban ji wani ɗalibi guda ɗaya da ya fito ya ma Dr. Idris raddi akan cewa wai Dr. Idris ya taɓa Malam Abdullah ba. Babu. Babu. To amma abin da yake ɗaure min kai, yake bani mamaki, sai ka ga ɗalibi yana gefe bai kai ya kawo ba, in ana maganan ma ɗalibai ma kwata-kwata ma billahi azim in banda yanzu da ilimi ya ɗauki wata hanya, wallahi tallahi ba za a sa su a cikin layin ɗalibai ba. Ba za a sa su a cikin layin ɗalibai ba. To amma saboda yanzu ilimi ya zamanto ana ganin shi ya zamanto arha, da zarar mutum kawai ya tashi ya fita ya je wani ƙasa ya je ya dawo, ko yawo ya je yake ta tsalle-tsallen shi ya dawo, kawai shikenan ya zamanto malami.
Shikenan kawai ya zama malami. Abin da ya sa na yi wannan abin da sauransu, domin kamar yadda na faɗa a farkon karatu, a rubutun da na yi, wasu suna ganin wai Dr. Idris zan zo ma raddi akan me? Wasu suna ganin zan zo in ce Malam Abdulwahab ai su ma sun ma Dr. Idris kaza akan me? A matsayina na ɗalibi in shiga rikicin malamai? Ai babu ta inda za a iya zamanto cewa ni a matsayina na ɗalibi zan zo in yi wannan abubuwan da sauransu. Wallahi ko lokacin da kuka ga mun je muna ta sako raddika akan jama'a kawai, wallahi wanda muke yi a kansu su sun sani, wanda muke yin duk wa'annan abubuwan a kansu su sun sani. Wannan kuma su kuma sun riga da sun bullo hanyar cin mutunci ne da ƙage da ƙazafi da fakewa da wannan kadiyar su samu ɗaukaka, shi yasa kuka ga mun yi wannan abun da sauransu. Amma mu babu inda za a yi malumanmu su zamanto suna da saɓani a tsakankaninsu, wai har ya zamanto cewa mu zo mu ce za mu zagi wani malami ko mu ci mutuncin wani malami. Wallahi malam Dr. Idris Abdulaziz malaminmu ne ko mun yadda da shi. Haka da Malam Abdul Wahab malaminmu ne, mun yadda da shi. Mago Malam Abdul Wahab yana da alkhairi a cikin al'umma, wanda in kana jin labarin Malam Abdul Wahab zaka sha mamaki da sauransu, irin alkhairan shi da ƙoƙari da ya zamanto cewa zaka ga yana yi wajen haɗa kan al'umma, wanda aka ce idan malami akwai wani malami da ake so a ci mutuncin shi ko ta fuskar gwamnati ko ta fuskar wani abu, to in kana neman number one wanda zai tsaya ya ga ya ba wannan malamin kariya ba a cutar da shi ba, Malam Abdul Wahab yana daga ciki. Malam Abdul Wahab yana ciki. Sannan kuma Dr. Idris gashi nan shi ma a irin ƙoƙarin shi ko jajirce wannan da yake yi a kan ya zamanto cewa abin da ya shafi maganar kadiyya ta tauhidi da ya tsaya ya ga cewa an tabbatar, wallahi shi ma ba ƙaramin aiki yake ba, ba ƙaramin jajirtacce ba ne zai iya kama wannan abin da sauransu. Saboda haka don haka mu ba za mu taɓa zama a matsayinmu na ɗalibai na ƙwarai ya zamanto cewa muna shiga cikin fitinar, sun muna shiga cikin saɓanin malamai ba. Kuma ko da wayannan malaman sun yi amfani da kalmomi wanda muke ganin a matsayinmu na ɗalibai ya yi ƙarfi. Yanzu kamar inda Dr. Idris ya ce Malam Abdulwahab ka yi ƙarya, ka yi ƙarya, kuma ya siffanta shi da cewa ana cewa mishi Imamu Ahlus Sunna, ya siffanta shi da cewa a Imamu Ahlul Bid'a. Kalmomi ne mu a matsayinmu na ɗalibai in muka ji za mu ji kalmomi ne masu zafi, amma wannan kuma ba zai baka damar da zai sa ka ci mutuncin Dr. Idris a matsayinka na ɗalibi na ƙwarai ba. Ba zai baka dama da za ka yi wannan abun ba. Yanzu abin da ya sa ko ji ina ta wannan kumfan bakin, ina ta dogon wannan bayanin da sauransu, wallahi tallahi wannan yaron da nake da kwanan baya na yi magana a kan shi, wanda wallahi na rufe shafin shi ban so ma in ƙara buɗe shafin shi ba, shine Kabiru Hayaƙi da na Kogo. Shine Kabiru Hayaƙi da na Kogo. Domin shi wannan a shekaru ma mun girme shi. A shekaru ma mun girme shi, kuma mun yi makaranta da shi, kuma ko a karatu da muka yi a makarantar ma da muka yi shekara ɗaya ne tsakankaninmu da shi. Ka gani? To wannan shi sa'anmu ne, za mu iya zuwa mu ja kunnen shi akan yi abubuwa wanda ya zamanto cewa yake mara kyau. Yanzu kwanan baya ka duba irin rashin kunyan da ya ma Dr. Idris, amma wannan rashin kunyar da ya yi, wannan wanda ya zo ya siffanta ta yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta dama abin da ya zamanto cewa yayi a baya. Kuma fa shine fa wai kan gaba fa akan zagin su Baffa Hotoro da cewa su Baffa Hotoro ba su da mutunci, ba su da tarbiyya, ba su da kaza, ba su da kaza. Shi yana ɗaya daga cikin masu zagin su. Amma yau sai gashi an wayi gari ya ɗauki usulubin su kai wasu abubuwan ma da ya amfani da su ya fi ma irin usulubin su Baffa Hotoro akan Dr. Idris. Kuma a matsayin shi na ɗalibin ilimi fa, duk da cewa ya ce shi malami ne, kuma ni da baki na mun yi magana da shi, ya gaya min ya ce a nan Afirka ma ba inda ba san shi ba. Ya ce min a Afirka ba inda ba san shi ba. Ku fi rubutun da ya zamanto cewa a shafin shi tun wannan lokacin da aka yi wannan abin da ya mara Dr. Idris rashin kunya, tun daga wannan lokacin duk wani malami bibiya yake yi, ko rubutu ko wani ɗan audio da ya zamanto cewa wani malami ya yi ko ya yi akan Dr. Idris, za ka samu akan shafin Kabiru.
Duk wani abun da aka yi na cin mutuncin Dr. Idris, ko zagin shi, ko habaici, ko audio, ko video, ko rubutu, in kana bibiyan kan shafin shi, wallahi zaka je ka samu. Shi kuma yaron ya gagara gane cewa yana karya kanshi ne, yana karya da'awar shi, yana mai da kanshi baya, amma ya gagara gane wannan abu. Kuma ni bana, wato wani lokacin na ma Kabiru nasiha, na ce masa, kai Kabiru, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa kai ba a san ka akan fuskar harkar da'awa ba, ba a san ka lokacin da ka bayyana aka san ka, ko da kana karantarwa a unguwarku, kana karantarwa dai a Kano da sauransu, amma babu wanda ya san ƙoƙarinka, babu wani jama'a da yawa ba san wane ne kai ba, ba san irin ƙoƙarinka ba, har sai lokacin da kuka yi muƙabala da Abdul Jabbar. Lokacin da kuka yi muƙabala da Abdul Jabbar, a wannan lokacin ne Allah ya baka taufiki, ka fi kowa zaƙewa a wajen, ya zamanto cewa ka samu wannan shuhura, ya zamanto cewa aka san ka. To kaga inda mai wayo ne, mai hankali, tunda yana son ɗaukaka, yana son shuhura, yana son a san shi, a san cewa shi mai karatu ne, da tunda ya samu shuhura a cikin ƙanƙanin lokaci, to da ni ne shi sai kuma in ci gaba da karantar da al'umma. Wato a san ka a harkar karantarwa ya fi a san ka a babin radde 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 radde. Bi ma'ana yanzu kenan tunda an yi kadiyar Abdul Jabbar ta riga da ta wuce, yanzu wa yake nema ya laluba ya kama ya ma raddi?
Baya fa yaron nan fa cewa yayi fa lokacin da Idris din fa cewa yayi fa an hana shi fa, wai an ja masa kunne, an nuna mishi kar yayi, amma wallahi yanzu ya janye, in ko ya kare zai masa kaza. To yanzu jama'a ku ji siffofin da yaron nan ya zamanto cewa zo ya siffanta shi. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, a wannan dai usulubin da yaron nan ya yi amfani, billahi azim, da shi da wannan yaron da ake ce mashi Abul Fasadi Abul Fatahi, wallahi ba su da bambanci. Illa iyaka kawai shi Abul Fasadi Abul Fatahi shi a cikin 'yan ɗariku yake, shi kuma Kabiru a cikin Ahlus Sunna yake. Amma in ba haka ba, kalmomin da ya amfani da su fa, ni wallahi ba zan iya siffanta wasu daga cikin kalmomin ba, amma wallahi daga cikin kalmomin har yana cewa Dr. Idris a cikin rubutun da ya yi, yana nan a shafin shi, in ba wasu malamai sun yi masa magana ya cire ya goge ba, har yana cewa in yana da magabata wai su kai shi asibiti a duba mai kwakwalwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ɗalibi na ƙwarai kenan yake gaya mu wani babban malamin da ya haife ka, yana da yaran da sun girme ka, ya haife ka, amma ka ji yaron nan da yake ba mutumin kirki ba ne, bai zauna a gaban malamai ba, ya yi irin karatu ne kawai na syllabus ko ya je yi, bai dawo ya zauna a gaban malamai ya yi karatu na tankwashe kafa na tarbiyya ba, balma ji yake da shi da malaman kansu ɗaya. Shi yasa ko wani wajen wani taro aka je, zaka ga shi ya je ya keɓe irin ga dodon da ya kada Abdul Jabbar ɗin nan, shi a gefe yake. Ha, amma in ba haka ba, kaman malami kaman wannan, ka ce wai a kai shi, wai mai magabacin shi su kai shi asibitin ƙwaƙwalwa. Ba ma wannan bai zamanto cewa yake da muni a cikin abin da yaron nan yayi. Wai Dr. Idris, siffanta Dr. Idris yayi kaman kare. In ka taba Dr. Idris zai haushi, idan baka taba Dr. Idris ba ma zai haushi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi tallahi Kabiru, in ma Malam Abdulwahab kake ƙoƙarin karewa, in shi kake ƙoƙarin karewa da wannan rashin kunya da rashin mutuncin da rashin tarbiyyar, idan ma Malam Abdulwahab ya zamanto cewa kake karewa, to wallahi tallahi na yi imani da Allah, Malam Abdulwahab sai ya barranta da wannan muguwar ɗabi'a taka. Wallahi tallahi na ma rantsuwa da Allah, idan Malam Abdulwahab kake ƙoƙarin karewa, wallahi tallahi sai ya barranta da wannan muguwar ɗabi'a taka. Kuma wallahi wannan abin da kai ya ma fi abin da Dr. Idris ɗin ya yi muni. Wallahi tallahi ya fi abin da Dr. Idris ɗin ya yi. Kuma na rantse da Allah, babu wani malami da yake a Ahlus Sunna wanda koda yana da saɓani da Dr. Idris da zai baka, wato da zai baka Wato mafaka, zai baka kariya akan abubuwan da ya zamanto cewa Dr. Idris ya yi. Ai abubuwan da Dr. Idris ya yi, mutane maluma da yawa da jama'a da yawa ba su ji daɗin abin da Dr. Idris ya yi ba. Kai komo nan ma da kake kallo, komo nan ma ba mu ji daɗin abin da ya zamanto cewa ya fafaɗa a kan wayannan maluman ba, ba mu ji daɗi ba. Kuma hatta sukan da Dr. Idris yake yi ma maluma na ahalus sunna, yake yawaita sukansu, yake yawaita sukansu. Hatta mu ma muna ganin cewa a cikin ɗabi'unsu Baffa Hotoro na cin mutuncin mutane da sauransu, Dr. Idris yakan ji daɗi akan abin da ya zamanto cewa suke yi. Mu ma muna da wannan tunanin, muna da irin wannan fahimtar, amma wallahi tallahi ba za mu fito mu musu cin mutuncin da wannan abin ba. Mun bar shi ne kawai a cikin zuciyarmu, mun ajiye shi a cikin zuciyarmu. Muna baƙin cikin da abin da yake faruwa. A ce iyayenmu maluma suna samun wayannan matsalolin, muna baƙin cikin abubuwan da yake faruwa. To amma ba za mu fito kuma mu ci mutuncin a social media ba, saboda muna neman ɗaukaka, muna neman al'umma su san mu. In an san ka, me zai kare ka da shi? Yanzu duk duniya akwai wanda ya kai yanzu ka kai shaidan farin sanayya, shuhura, ka kai shaidan shuhura, amma shuhurar shaidan mai ta amfanar da shi? In an san ka a duniya, me zai amfanar da kai? In an san ka a duniya, me zai amfanar da kai? Yanzu da irin wannan salon, da irin wannan hanyar da ka ɗauka kake ganin cewa za ka samu ɗaukaka, ka ce ma malami, malamin addini, malamin da tun kafin ka fara sa wando yake da'awa, ka ce mai kare, ka ce mai kare, ka ce in an bashi zai haushi, in ma ba bashi ba ma zai haushi. Har fa yaron nan fa magana yake cewa fa wai Dr. Idris in ya tashi zai ja aya, baya jan ayoyin daidai. In ya tashi zai ja hadisan manzon sallama, baya jan su daidai. Wai idan ya tashi, ba ma iya wannan ba, wai larabci da Dr. Idris yake yi, wai yana yin larabcin yan nursery. La ilaha.